Da ake mamakin yadda zai kasance ko kuma ake taraddadin yadda zai kasance. Wannan abu kuwa ba komai ba ne tunda aka fara wannan tinja-tinja tsakanin Iran da Isra'ila. Vladimir Zelensky ya magantu inda yake cewa yana fatan
Na ji shi.
Yana fatan wannan yaƙi da ya ɓarke Isra'ila da kuma Iran ba zai hana duniya ta manta da su kuma ɗan tallafin da ake ba su ijaye ba.
ba zai hana da masu ba su
Na farko kenan. Sannan na biyu kuma, abin da ake gudu shine cewa yanzu hankalin duniya kusan ya karkata mafi rinjaye kan wannan tinja-tinja tsakanin Iran da Isra'ila, an kuma manta da halin da Falasɗinawa a Gaza
suke ciki. A to shi ai Vladimir Putin, kamar yadda ni na taɓa faɗa, ai shi karen da aka kaddara wa bata ne. Ai mafarauci isur din masu farauci baya dawo.
To amma magana ta gaskiya, kaga ai yanzu da hankalin ƙasashen yamma ya koma kan 'yan lele Isra'ila.
Isra'ila.
To kaga inda akwai wani tanadi, wani cefane da aka yi, wani asusu da aka yi, kuma kaga yanzu za a karkata shi watakila zuwa gurin taimakon ita 'yan lele Isra'ila. Kaga shi an manta da
Eh, a shi ai dama ai tsoron da Zelensky yake is fear ce, is well founded, abu ne da yake da tushe, saboda yanzu ai ba tashi ake ba. Kuma ire-iren irin waɗannan abubuwan ne aka hango masa ingiza mai kan turuwan da aka yi masa a lokacin Biden. Yanzu idan kika riga kika duba duk wannan ɓannar da ake wa ƙasar Bani Isra'ila da ake ciki a yanzu, idan aka zo peace time situation, yanayin da aka sami ko tsagaita wuta ko dan wani zaman lafiya waɗanda yake ba mai ɗorewa ba, tun da yanzu an riga an shiga wata tsamar da babu wani mai fashin baki yau a duniya da zai iya ce miki yau ko gobe jibi za a daina sato kasa kasan da ke tsakanin Iran da ƙasa da ita ƙasar Bani Isra'ila. Manyan ƙasashen nan masu arzikin yau za a wayi gari da su kuɗaɗen su za a zo a sake gina ƙasar Bani Isra'ila, saboda dole ne Amerika ta nemi contributions da gudunmawa daga gare su, su masu arziki, ta yadda za a gina ƙasar Bani Isra'ila. Duk da waɗansu sun yi tar da abin da ke faruwa a yanzu, ba zai hana su ba da duk wani taimako da Amurka take nema ba. Kin ga da kuɗin su za a gina ƙasar Bani Isra'ila. Sannan kuma duk wani wanda yake tunanin cewa wai wannan wani abu ne wanda zai iya kashe gwiwar Iran, to ya yi kuskure, saboda su Iran dama kamar yadda aka san a ɗabi'arsu ba sa gudu don wahala, kuma sun yi ƙarfin da yau sun gina ma'aikatu ko wuraren ƙera makamai na fannoni daban-daban. Yanzu wannan precision guided missiles ɗin da suke jefa a Isra'ila, akwai site ɗin da wani bincike ya nuna suna nan untouched, wanda ba a taɓa su ba a rumbu guda, sun kai fiye da 5,000. Duk gabaki ɗaya 200 da yan kai ne aka jefa, amma Isra'ila ake nuno 'yan ƙasarsa suna gudu a cikin da zaran an ji jiniya, babu uba, babu ɗa, babu yaro, babu uwa, babu mata, kowa gudun ransa yake. Ana jin wannan siren ɗin ta ɗaga, alama ce ta Iran za ta kawo ziyara, sai kiga kowa helter skelter, hajaran majara, ana gudu ana neman gurin buya. Amma da ke mutane ne waɗanda sun gina akan propaganda da ba da labarin da ba gaskiya ba, ai nuna wa duniya suke. Kuma kafofin yaɗa labarai ma na yammacin duniya su kansu waɗanda suke aiki a cikin Isra'ila da manyan biranen Isra'ila under strict censorship, saboda laba'an ya kasance. Na ga Donald Trump yana addressing ɗin press conference ɗin ne na White House na harin da suka kai, suke review ɗin shi.
Bullseye.
Eh, na gani wallahi. To kin ga idan kika riga kika duba, za ki ga cewa waɗannan abubuwa ne waɗanda a yanzu suke faruwa da babu wanda zai iya maganin abu. Iran ta yadda ta shiga total war, ta shiga yaƙi da Isra'ila. Sannan kuma a yanzu a yanda aka wato kusan zaburar da su, ba za su taɓa ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa daidai da ƙwayar zara sun bar wani abu da ya kama da barazana ga sovereignty ɗinsu da 'yancinsu da natijarsu da kasancewarsu a matsayin ƙasa. Kuma in ana tunanin wai wata yarjejeniya da za a je a zauna, ba za a cimma buri a kanta ba, dan Iran ba za ta dakatar da nuclear production ba, sannan ba za ta lalata nuclear reactors ɗinta ba da duk wani sinadari na samar da makamin nukiliya. Ga kuma tayin da ake tunani ƙasashen da ita Iran take makotaka wa ita Iran take a kawance da su suka nuna cewa a shirye suke, in ma nukiliyan suke buƙata, a shirye muke mu baku namu. To shi wancan yana dab da karewa, bai mallaka ba a hukumance, ba a gaya wa duniya ba.
Sai abokin ɗasawa sai ce in shi ɗin da ake buƙatar karka mallaka zo, in dama ta zo wadda kake so kai amfani da namun, ga namun at your disposal. To ina hankalin Amerika zai kwanta? Shi yasa ya zama ganganci, shi yasa ya zama gadara da bata da amfani.
To fa, wani hali Falasɗinawa za su kasance kenan? Tun bayan da aka fara wannan ɗauki ba daɗi, kwana 11 kenan Falasɗinawa suke cikin ƙuƙumi na bakar ukuba, inda ake ci gaba da bin su, ana kashe su, ana kai musu farmaki, ga ba abinci, ba ruwa, ba magani, ba asibiti, ba agaji, ba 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 ba, sai kuma bakin zalunci da suke fuskanta.
To kin ga nan idan Larabawa kamar irin su Saudi Arabia.
Wane ne yanzu takamaimai? Wane ne takamaimai yanzu zai faɗa a ji Falasɗinawa su samu sauƙi, su samu afuwa daga cikin halin da suke ciki?
Ai ba ai
Majalisar Ɗinkin Duniya ce? Ko kuwa za a dawo ne a samu wani matsin lamba, a samu wasu wanda za su sa matsin lamba Amurka ta yi magana wa 'yan lelatta?
Yawwa.
A ce to shikenan, ya kamata a dawo, saboda ta wani fage ma ana kallon cewar wannan abin da aka shiga tsakanin Iran da Isra'ila kanta, karkatar da hankalin duniya ake ƙoƙarin a yi saboda Isra'ila ta samu damar cimma gacin abin da ta sanya a gaba a zirin Gaza.
wato To ai wannan wani yaƙi ne da ake yin su on two fronts, a ɓangarori guda biyu.
Fuska biyu?
A fuska biyu. Gashi ana yaƙi da Iran, wanda kuma shine batun maganar abin da ya mamaye zuciyar ƙasashen yammacin duniya da Amurka da ita kanta Isra'ila. Kuma maganar wai Majalisar Ɗinkin Duniya, kullum idan ana kiran Majalisar Ɗinkin Duniya ni nakan yi dariya. Abin da yasa nakan yi dariya, nakan kalli cewa Majalisar Ɗinkin aljihun Amurka ce. Saboda yanzu suwaye Majalisar Ɗinkin Duniya? Idan kika duba ta zama spineless, kamar ba ta da fuffukan tashi sai abin da Amurka ta yi. Kuma in kika duba duk major decisions da duk matakan da ake ɗauka da duk wani abu da ake tunani a matsayin ƙuduri, ƙasashe guda biyar da suke da ƙarfin veto power, to ai su idan kika duba an samu rinjaye tsakanin biyar ɗin, ukun sun haɗa kai akan cimma buƙatar ɗaya daga cikin guda uku. To saboda haka in kika tsaya kika duba za ki ga duk wani abu ma ne in aka ce wai Majalisar Ɗinkin Duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya, Trump ɗin da ke magana tutiya yake, ya taɓa faɗa ma da yake cewa in yau America ta tsaye da taimakon da take ba United Nations, to babu Majalisar Ɗinkin Duniya kanta. Tunda 70% na kuɗin da ake kashewa Majalisar Ɗinkin Duniya a yi mata hidima, to daga asusun Amurka ke fitowa. Saboda haka na sha faɗa a cikin shirye-shiryen nan ya fi sau shurin masaki, duk wani abu da ake tunani za a yi Falasɗinu ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali ba akan hanyar ake ba.
Kenan a haka za a ci gaba da kallon halin da Falasɗinawa suna ciki, kullum mutane a cikin gwammansu suna rasa rayukansu, ana kashe yara, an yi wa mutane ɗaurin minti, ko ba don kallon abin ta fuskar addini ba, ta fuskar kallon abin ta fuskar mutuntaka da tausayawa halin da bil'adama yake ciki, ya kamata a ce an ɗauki mataki.
To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa yaƙin da Iran take da Isra'ila ya zama paramount, ya zama yana da muhimmanci.
kuma
Saboda haka idan Iran ta yi amfani da ƙarfi duk hanyoyin da za a yi a ga an take fuka-fukan ƙasar Bani Isra'ila, to wannan abin da zai kawo wasu 'yan Falasɗina sauƙi ko da bai kawo da matsalar ba. Yayin da mai ƙarfi ya ga an jijjiga ƙarfinsa, kuma daga yau, daga lokacin da aka fara wannan yaƙin, kamar yadda nake faɗa zan maimaita, Iran ta daina barin wata ƙofa ko mai sakala zarata wadda Isra'ila za ta sarara. Wannan abu ne wanda ba na shakka shi.
Mita 93.1, masu sauraro, za mu buɗe layin waya domin kasancewa tare da ku, 02064460955 da kuma 02064460956, sai 02064460957 da kuma 02064460958, na ƙarshe 02064460959. Waɗannan su ne layukan waya da za a same mu a kai. Sannan masu sauraro, kuna iya aiko da sakonnin ku a dandalinmu na WhatsApp line 09087126715 da kuma dandalinmu na TikTok ta Rasulu mai yar batta. Za ku iya aiko da saƙon ku ta wannan shafi. Kafin mu dawo nan gida Najeriya, Za mu karɓi wayoyin masu sauraro dan abin da ya sauwaka, sai kuma mu dawo gida mu ga halin da gida take ciki, domin akwai kunji-kunji ko a cikin gida da ya kamata mu duba. Mita 93.1, masu sauraro, muna dawowa.